Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada da ya manta da mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo, sannan kuna da fata alheri ko ta tambaya, a yi ta a cikin comment. Ba ta da ɓata lokaci ba, mun tsaya daidai inda Ahmad ya shiga cikin wannan ɗaki wanda yake cikin masallacin da yake lilo akan iska. Ya kuma gamu da wata sifa irin ta wannan saurayin wanda ya gani a baya. Saurayin ya dube shi ya ce, "Sunana Tariful Fakta." Muryarsa ma haka take, babu komai a cikinta kamar ta Robert. Ahmad ya gifta ido tare da buɗe kunnuwa, yana kyautata zaton bai ji daidai ba. "Kai ne Tariful Fakta?" Ahmad ya tambaya cikin mamaki da al'ajabi. Maimakon saurayin da ya kira kansa da suna Tariful Fakta ya bashi amsa, sai ya wuce ya ci gaba da bayani yana cewa, "A ranar da zan buɗe kurkukun lokaci, a ranar zan karɓi ruhina. Kana ɗaya daga cikin mutum uku da suka karɓi ruhina suka yi amfani da shi. Ina zare ruhina za ku mutu har abada, amma masallaci ya yanke shawarar raya ɗaya daga cikinku. Saboda haka mutum ɗaya kaɗai a cikinku zai rayu bayan na karɓi ruhina." A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kafin Ahmad ya gama gane yadda aka yi ɗan saurayi ya zama Tariful Fakta, zancen mutuwa ya taso wanda dole ya janye hankalin Ahmad daga miliyoyin tambayoyin da yake so ya yi akan yadda aka yi ɗan saurayin ya zama Tariful Fakta. Ahmad ya yi ƙoƙari ya tara hankalin waje guda, ga dukkan alamu wannan ita ce damarsa ta ƙarshe ya tambayi duk abin da yake so. "Ya sunanka na gaskiya? Domin na san Tariful Fakta ba sunan gaskiya ba ne. Kuma yaushe na ce ka ara min ruhi har da za ka fara magana za ka karɓi abinka? Kuma ko ka karɓi ruhinka, mai zai sa dole sai na mutu? Ni ina nawa ruhi? Ba ka da ikon sanin sunana na gaskiya a yanzu. Mutum ɗaya da ya rayu a cikinku shine zai san sunana cikakke. Zancen aron ruhi kuma, ka tambayi Tadara da Zaki da Fatima. Na gaya musu abin da zai faru idan na zo karɓar ruhina, kuma a haka suka yadda suka amince." Har da cije harshe a fusace, domin kuwa Tariful Fakta ya rufe masa baki tun da ambato sunan mahaifiyarsa. A zuciyar Ahmad, ko ma mai Fatima ta yi daidai ne. Banda ni suwaye mutum biyun da ka arawa ruhi? Tariful Fakta ya amsa da cewa, Behanzin da Ikenga. Kuma dole mutum ɗaya ne zai rayu a cikin ku. Ahmad ya shiru, ya dubi wannan ɗan saurayi ya ce, "Dole mutum ɗaya ne zai rayu a cikinmu?" Tariful Fakta ya gyaɗa kai, ya dube shi ya ce, "A ƙa'ida duk ku ukun mutuwa za ku yi. Adalcin masallaci ne ya yanke shawarar a bar mutum ɗaya a cikinku. Da farko masallaci ya ce a zaɓi Ikenga, amma daga bisani sarkin sarki ta yi wa masallaci kyautar da ba a taɓa yi ba a faɗin duniya, wanda hakan ya sa dole aka ba wa Behanzin dama. An tsara komai tsakanin Behanzin da Ikenga, amma a ƙarshe masallaci ya yi adalci ya ce kai ma a baka dama. Saboda haka ku uku mutum ɗaya ya rayu. Za ku iya sasantawa a cikin ku kuma mutum ɗaya, ko kuma mai ƙarfi ya ƙwata." Akwai miliyoyin tambayoyi a ƙwaƙwalwar Ahmad, saboda yawansu ya ma kasa zaƙulo wanda suka kamata. Ya ci gaba da kwantarwa da kansa hankali, yana gaya wa kansa cewa wannan wani mummunan mafarki ne kawai yake yi wanda tabbas zai farka daga shi. "Kai ka haɗa kurkukun lokaci?" Mutumin ya kalle shi a nitse ya ce, "Ni ne na haɗa." "Yaya kurkukun take aiki? Yaushe za ka buɗe kurkukun, kuma yaushe za ka zare ruhinka wanda ka ara min a faɗarka?" Saurayin ya ɗan jinjina magana a ransa kamar zai tanka, amma daga baya ya fasa. Ya duba Ahmad ya ce, "A cikin kurkuku kwana ɗaya zai ringa maimaitawa har tsawon kwana 70. Banda ku akwai wasu 'yan tsirari da za su iya gano wannan kurkuku, amma ku kaɗai ne za ku iya karɓar horo a ciki. Sauran mutane komai suka koya zai goge idan gari ya waye. Ikenga shi kaɗai yana da damar ya ƙara mutum ɗaya har zuwa mutum 10 a cikin wannan kurkuku, wanda su ma za su iya karɓar horo a ciki. Masallaci ya riga ya yanke shawara cewa duk mutum ɗaya da Ikenga ya ƙara, kuma a baku dama ku ƙara mutum ɗaya." A wannan lokaci wani tsakin ɓacin rai ya ƙwace wa Ahmad. Wai me yasa komai sai a ce Ikenga? Me Ikengan ya fi su? A wannan lokaci Tariful Fakta ya kalli agogon da ke hannunsa ya ce, Kana da sauran daƙiƙa 20, ka yi tambayar duk da kake so, zan baka amsa. Ahmad ya cije harshe kamar ya kai duka. Me yasa tun farko bai gaya masa akwai lokaci ƙayyadajje ba? Yana da tambayoyi da dama kuma ba lokaci. Mai yasa ka samar da kurkukun lokaci, mai amfaninta? Tariful Fakta ya ɗaga kafaɗa ya ce, ba na son Ururu su san da dawowa da shi yasa na tsayar da lokaci na samar da kurkukun lokaci. A lokacin wata tambaya ta faɗo wa Ahmad a rai wadda tintini ya kamata a ce ya yi ta. Wai daga ina zuwa ina wannan kurkuku taka ta shafa? Sauran ya dube shi ya ce, daga doron ƙasa ta farko har zuwa ta bakwai. Daga doron ƙasa ta farko zuwa ta bakwai? Kana nufin ƙarfin izzarka ya kai ka samar da fasahar da za ta shafi ko ina a faɗin duniya? Mutum mai jini ba shi da irin wannan fasaha da wannan ƙarfin iko, kai ko aljanu da ba su da jini ba su isa ba, sai dai mahalicci. Ahmad ya yi shiru yana jiran amsa, amma Tariful Fakta ya shiru bai ce masa komai ba. Abu na farko da yake buƙata shine ya zauna ya yi tunani akan dukkan abubuwan da suke faruwa, sannan a hankali ya zakulo mafita. To amma ya san cewa zai yi wahala ya ƙara samun wata damar irin wannan inda ya riga ya fita daga wannan wajen, saboda haka ya ci gaba da kwararo tambayoyi, duk wacce ta zo bakinsa kawai sai ya zakulo ta. Ka gaya wa Ikenga da Bihanzin wannan zancen? Tariful Fakta ya gaɗa kai, na gaya musu. Ahmad ya dube shi, yaushe? Yanzu a lokaci ɗaya nake gaya muku a cikin wannan ɗaki. Na rufe ganinku shi yasa ba za ku iya ganin juna ba, amma dukkaninku kuna tare, kuma a lokaci ɗaya da nake baka wannan amsa su ma a lokaci ɗaya nake ba su. Ahmad ya waiga ya ƙara dubawa, ya duba sama da ƙasa a cikin ɗaki amma bai ga kowa ba. Ana haka lokacinsa ya cika, Tariful Fakta ya ɓace, sannan wata iska ta ɗebe shi ta yi waje da shi. Bayyanarsa a waje ya arba da Nostalgia da Maulaya Furfura suna tsaye suna jiransa. Daga can gefe kuma ya hangi wasu mutum biyu su ma a tsaye suna kallon juna. Na farko saurayi ne sanye da farar riga mai ratsin ruwan toka da kuma hular 'yan Fulani mara faɗi sosai, yana tsaye ƙiƙam kamar gunki yana kallon Ahmad da ido ɗaya, da ɗaya kuma idon yana kallon ɗayan mutumin mai sanye da baƙaƙen kaya da alkyabba wanda ke ɓangaren hagunsa. Ga dukkan alamu da gaske Tariful Fakta yake da ya ce ragowar mutum biyun suna wajen, domin kuwa saurayin mai hular Fulani Ikenga ne, shi kuma mai baƙaƙen kayan ba wani ba ne illa Bihanzin. Kowannen suna kallon kowa yana lissafa yadda zai kashe ɗayan. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa ta faru ta ƙare, ga kowa ya bayyana, hanya ɗaya kacal da za su rayu shine su kashe junansu. Ahmad da Ikenga da Bihanzin suna tsaye suna kallon juna, kowa na lissafi lissafi na musamman akan abubuwa masu yawa. Nisan da ke tsakanin Bihanzin da Ahmad bai fi taku 7 ba, saɓanin taku 11 da ke tsakanin Ahmad da Ikenga. Ganin Bihanzin kaɗai ya sosa wa Ahmad wani miki a cikin ransa mai raɗaɗi. Wuta a bar ruruwa, wuta irin ta ƙiyayya ta fara ci a cikin idanunsa da zuciyarsa. Ya dunƙule hannuwansa da ƙarfi har sai da jini ya ɗauki a cikin hannun, wajen ya yi fari fat alamar rashin jini. Bihanzin kawai murmushi ya yi kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa a tsakaninsu da Ahmad. Ita kanta Nostalgia nuna ya kamar ma bai taɓa ganin ta ba. Shi kuwa Ikenga yana tsaye ya yi tijidim cikin wani irin kallo na isa da ƙasaita. Babu wani tashin hankali ko kaɗan a cikin idanunsa. Kai ka ce baya daga cikin waɗanda aka ce an ba su kwana 60 su kashe kansu. Har zuwa wannan lokaci babu wanda a cikinsu ya ci uffa. Kowa ya yi shiru yana jiran na kusa da shi. Ana haka Ikenga ya dubi Bihanzin ya ce, zan yi mamaki a ce mutum kamar ka yana yawo da ruhin aro. Musamman idan aka ce baka ma san da ruhin a jikinka ba. Duk da yanayin tsayuwarka ya nuna abin ba haka yake ba. Koyaushe mai dawwammamen sara ya haɗu da Tariful Fakta har ya karɓi aron ruhi. Bihanzin ya ɗaga kafaɗa tare da murmushi. Maimakon ya ba Ikenga amsa sai shi ma ya cillo masa tasa tambayar. Tun farko Ikenga shi aka so a raya a kashe mu ni da Ahmad. Haka kuma Ikenga shi kaɗai aka yadda ya ƙara mutum a cikin wannan kurkuku ta lokaci. Wai shin me ya alaƙa Ikenga da Tariful Fakta? Ni Bihanzin ƙarfina ne yasa Tariful Fakta ya bani ruhi, ba wai don mun haɗa addini ba. Ahmad kuma saboda shi ne babban maƙiyin Ururu, to amma zan so na ji dalilin da ya sa kamar jinin Oduduwa da Bayajidda ya karɓi ruhin aro. Ikenga shi ma bai ba da amsa ba. Ahmad yana gefe bai ce musu komai ba.
Can bayan ɗan lokaci Ikenga ya numfasa ya ce, "Kun san Tariful Fakta ya samar da kurkukun lokaci ne saboda kada mu kashe juna kafin ya gama haɗa jikinsa. Ko da waninmu ya mutu, idan gari ya waye aka juya, ƙara tashi zai yi. Haka su ma mutanen da na ƙara a ciki ko da sun mutu dawowa za su yi. Hanya ɗaya kacal da Tariful Fakta zai dawo shine ya zari ran biyu daga cikinmu ya haɗa da nasa ya tashi kansa. Shekara sama da 1000 kenan ina aiki akan fasahar Zingetsu ta raba ruhi. Ni ma zan iya sarrafa ruhi kamar yadda Tariful Fakta yake. Idan na cire ɓangaren ruhin Tariful Fakta da ke jikinku na haɗa da nawa, Tariful Fakta ba zai dawo ba, sannan kuma ba za ku mutu ba. A taƙaice dai yana gaya muku cewa abin da Tariful Fakta ya gaya mana a cikin ɗakin nan ƙarya ne. Akwai yadda za mu yi mu hana shi karɓar ruhinsa. Bihanzin ya fashe da dariya ya dubi Ikenga ya ce, "Me kake so ka ci?" Ikenga ya ɗaga hannu biyu da kafaɗa a wani yanayi mai nuna cewa taimakonsu yake so yi. Hanya nake baku da za ku rayu. Saboda daɗewar da ruhin Tariful Fakta ya a jikinmu ya sa da namu ruhin da nasa duk sun haɗe sun zama abu guda. Ta haka ne muka mallaki fasahar mutuwa da ƙarfin izza irin wanda ba mu isa mu samu ba iyakacin shekarunmu. Shin Ikenga yana nufin su ma Bihanzin da Ikenga suna da fasahar mutuwa kenan irin ta Ahmad? Ahmad ya ji matuƙar buƙatar ya yi wa Ikenga wannan tambaya, amma ya zaɓi ya shiru. A irin wannan yanayi da kowa ke ƙoƙarin hallaka ɗan uwansa, tambayar ba za ta haifar da ɗa mai ido. Ikenga kuwa bai san me yake gudana a zuciyar Ahmad ba, saboda haka kawai ci gaba da bayani yayi. Yana mai cewa ka'idar yadda abin yake shine in dai an zare ruhi to tabbas mutuwa za a yi. To amma ni Ikenga ina da fasahar da za ta zare kaso 90% na ruhin da ke jikinku na bar muku ragowar yadda za ku ci gaba da amfana da sirrikan Tariful Fakta. A ce na yadda da duk abin da ka faɗa, misali a ce na yadda babu ƙarya a ciki. Idan hakan ta faru, kai za ka zama mafi ƙarfin izza a cikinmu, mu kuma mu ƙasa za ta yi. Haka ne? Bihanzin ya tambayi Ikenga a cikin murya mai salo. Ikenga ya dube shi ya ce, "Menene saɓanin hakan?" Mutuwa za ku yi in dai kuka bari kwana 60 ɗin nan ta ƙare. Cikin kyautayi da jin ƙai ya sa na ba ku wannan dama, ba wai don kun cancanta ba, domin ina da tabbas ni ne zan yi nasara a wannan yaƙi mai zuwa. Kai bari ma kamar ma na yi nasara ne. Karo na farko har ma dai ja numfashi a hankali yadda idan baka natsu ba ma ba za ka kula ba. Ya dubi Ikenga ya ce, "Idan kana da tabbas ka yi nasara, me yasa har yanzu kake tsaye a nan?" Bihanzin da Ikenga suka juyo suka kalle shi. Bihanzin yana masa wani irin kallo wanda ke cike da mamaki, wai dama Ahmad zai iya magana a gabansu. Shi kuwa Ikenga kawai murmushi yayi ya ce, "Ko zan yi nasara, ai dubban mutane za su halaka a sakamako. Idan za a kauce wa faruwa hakan, abin zai fi daɗi. Duk da ba wai damuwa na yi ba akan na yi nasara, to komai ma zan iya sadaukarwa." Ko da aka zo nan sai fuskar Bihanzin ta canza, buri da kafiya irin na bakaken aljanu ya bayyana a kanta. Kun san cewa dukkan mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa daga mutum ɗaya suka samu? Wato mutum ɗaya ne da mace ɗaya suka haife su tun a farkon lokaci. To amma wannan mata da miji sai ya zama na 'ya'yan da suke haifa suna da bambance-bambance na jinsi da ra'ayi. Wannan bambance-bambance su ne suka sa ake samun saɓani wanda har yakan kai ga yaƙe-yaƙe da zub da jini. Idan har ana so a samu zaman lafiya mai ɗorewa a ban ƙasa, to sai an kashe kowa. Sannan mutum ɗaya ya zaɓi mata wadda ta dace wadda za su samar da sabuwar zuri'a a ban ƙasa. Zuri'a irin wadda ba ta da bambance-bambance, zuri'a iri ɗaya, zuri'a guda ɗaya sak. Babu wanda zai iya samar da wannan sai ni Bihanzin da kuma matata sarkin sarki. In dai kuna so a samu zaman lafiya a ban ƙasa, to lalle ku sadaukar da rayukanku a gare ni. Ni zan samar da zaman lafiya mai ɗorewa ta hanyar shiri na mai suna sabuwar zuri'a. Haha, Ikenga ya dariya, ya dariya. Kamar ka, kamar kuyuris ai. Shi ma haka ya ce min, wai hanya ɗaya da za a samu zaman lafiya shine ta hanyar rukunai biyu, rukunin Amr da Jinzidan.
Yana ganin mutane ba za su iya zama lafiya da juna ba in dai suna zaune kan doron ƙasa ɗaya. Saboda haka ya sauko da duk wanda ba ɗan ƙabilarsa ba ƙasa zuwa doron ƙasashen ƙasa. Sannan Kuyuru Sa'ai yana ganin mutane ba za su zauna lafiya ba har sai ɗayansu ya zama bawa, ɗaya kuma ya zama ubangida. Hakan ne ya sa ya samar da rukunin Jinzidal. Amma a zahiri da kai Behanzin da shi Kuyuru Sa'ai duk ƙoƙari kawai kuke yi kuma yadda duniya taku ta hanyar 'yan dabaru. Ni Ikenga na farkon lokaci babu wani ɓoye-ɓoye a al'amurana. Tun da aka haife ni ba ni da buri sai na mallaki duniya, ba don komai ba saboda ina son mulki kuma dole ne a bani mulki. A haƙura a bani na yi, dalili na guda ɗaya shine na kan mulkin ba wani abu suka fi ni ba, babu wani abu da suke da shi wanda ni ba ni da shi. Idan ana son zaman lafiya a bani a huta, ba zan yi ƙoƙarin rufe burina da wasu 'yan dabarun samar da zaman lafiya ba kamar yadda kai Behanzin da Kuyuru Sa'ai kuke yi. Kawai ina so kuma dole ne a bani. Kamar yadda a wancan lokacin na ce ina son ruhin Tariful Factor kuma dole aka haƙura aka bani, babu yadda aka iya. Behanzin bai nuna damuwa ba ko kaɗan da jin wannan bayani na Ikenga. Kana gani ka san cewa dama ya san lissafin Ikenga kenan. A maimakon haka, Behanzin sai ya juyo wajen Ahmad ya dube shi ya ce, Ahmad, ni na faɗi burina da dalilina na shiga wannan yaƙi. Shi ma Amrai Kugiyu Ikenga ya faɗi nasa, saura kai. A sanda na fara ganin ka burinka guda ɗaya ne tak, wato ka sami 'yan shekarun izza ka taimaki babarka. Daga baya na ji labari kana so ka hana cinikin bayi, duk wannan yaƙin wasu kake shiga, amma kai a zahiri baka da naka yaƙin. Idan kana da shi to ka gaya mana, wannan shine lokaci, domin kuwa gani ga Ikenga a gefe. Kai tsaye Ahmad ya dube shi ya ce, burina a bayyane yake, amma saboda wanda ba su da saurin fahimta zan dunƙule shi a guri guda. Burina shine hallaka duk wani mahaluki da ya cutar da iyalan gidana ko kuma da yake da niyyar cutar da su a nan gaba. Behanzin ya kashe Hidaya kuma ya yi ƙoƙarin kashe Nostalgia matar Ahmad, wadda kamar ya ce a wajensa a lokacin. Sannan kuma a nan gaba ma Behanzin yana da niyyar kashe duk wanda ke yawo a ban ƙasa, wanda ya haɗa da ragowar 'ya'yan Wilberforce da ma duk wani wanda ke yawo ta hanyar wannan abu da yake so ya aikata, wato sabuwar zuri'a. Saboda haka babu wanda bayanin Ahmad ya hau kai sama da shi. Sai dai kuma dama can Behanzin ya san matsayinsa a wajen Ahmad, kawai dai bai damu da wannan, bai damu da abin da Ahmad yake tunani ba ne. Domin a nasa hangen ko da sama da ƙasa za ta haɗu, ko da duk duniya za a shiga wa Ahmad, babu yadda ya Ahmad ya ci galaba a kansa. A gaban ‘ya kake cewa za ka kashe ubanta, in ji Behanzin. Yana duban Nostalgia a karo na farko tun bayan bayyanarsa a wannan waje. Nostalgia bata ce komai ba, idan ka kalle ta za ka rantse bata taɓa ganin Behanzin ba saboda irin kallon da take bashi na adanki ya fi damni. Amma a zuci babu wanda ta tsana kamar sa, shi ma ya sani kuma Ahmad ma ya sani. Ikenga ma da abin bai shafe shi ba ya sani. Behanzin ya ci gaba da cewa ko da yake a wannan ƙarnin ne take ‘yata, amma a ƙarni na biyu kafin shekarar maciji a wani matakin ta zo, bari na baka labari, na san kin manta. A wannan lokaci kafin na haɗu da sarkin sarki na yi yawo a ban ƙasa shekara da shekaru. A can wannan zamani na kasance ina neman mata aure wadda zan aura na samar da sabuwar zuri'a da ita, domin ba kowace mace ba ce za ta iya ɗaukar wannan mataki. Ina cikin yawo na ji labarin wata farar mace madubi mai yawan izza, sarauniyar tsohon birnin Fira da ke doron ƙasa ta huɗu sashin kudu. Babu ɓata lokaci na saɓi kayana na rankaya da asubahin fari domin ganewa idona wannan farar mace wadda ake yi wa laƙabi da madubi. Wannan sarauniya da ake ta zance a kanta ba wata bace ba illa ke. Ina ganin ki na san akwai alamun ke ce wadda nake nema, amma kafin komai ina buƙatar na gwada ƙarfin ruhinki ta hanyar jima'i. Rana tsaka na shiga fada na bayyana buƙatata a cikin jama'a, a lokacin kika ba da umarnin a sare kaina. Sakamakon haka na kashe kowa a garin tun daga tsoffi har zuwa na ciki, ke kuma na sace ki na tafi da ke ta ƙarfin tsiya. Daga nan ba ki da buƙatar na ƙarasa miki bayanin abin da ya faru.
Ku matsalar 'yan ƙabilar Nara kenan. Idan kun mutu ana iya haifar ku a wani zamanin, amma kuma ba kwa iya tunano abin da ya faru. Bari na taƙaice miki labarin. Na sadu da ke ta ƙarfin tsiya sama da sau. Tun daga lokacin da Bayanzin ya fara bayani, Ahmad ya dunƙule hannunsa da ƙarfin tsiya har sai da farcensa ya shige cikin tafin hannunsa, jini ya fara ɗasa a ƙasa. Idanun Ahmad suka yi jajawur, wani baƙin jini ya fara zuba ta gefen bakinsa. Kana gani ka san wani abin ya fashe a cikin cikinsa. A zan da Bayanzin ya zo na azancansa, tuna Ahmad ya daina tunani, Ahmad ya ɓace daga inda yake. Ya bayyana a gaban Bihanzin da jikin walƙiya jikin izza. Ahmad ya miƙa hannu ya tafi wuyan Bihanzin ya matsa har sai da ‘'yan yatsunsa suka shige ciki, jini ya yi tsartuwa, takobin walƙiya da izza da Nigirinki ta sauka a tsakiyar kan Bihanzin ta tsarge shi gida biyu. To anan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin waɗannan jarumai uku. Shin Bihanzin ya mutu? A biyo mu domin samun amsa wannan.